So kafin mu fara ɗaukar shirin Zaɓin Raina, labarin ya shiga jikina.
Haka.
Sannan kuma wani irin abu ne wanda zan iya cewa in ba na manta ban taɓa fim irin shi ba.
A tsawon wannan shekaru.
Eh, saboda rikici ne iri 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 iri, don na yi 'yan mata a shirin Zaɓin Raina sun kai guda bakwai. So kuma kusan kowacce dai rigima ce dai akan kaza kaza. Akwai wata ma ba musulma ba, ba bahaushiya ba irin wannan a ciki. 'Yar Ali Nuhu a shirin. So gaskiya ina yi wa mutane masu sauraron mu albishir da cewa su saurari shirin Zaɓin Raina, shiri ne wanda zai zo musu da sabon abu wanda kusan ni kaina jarumin cikin shirin Zaɓin Raina. Ina alfahari da shirin, sannan kuma ina Allah Allah shirin ya fito na kalli abin da aka yi a ciki. Haka zalika kuma ga waƙa ta Zaɓin Raina da Umar M Sharif yayi a cikin wannan shirin take, wanda ni ne zan yi waƙa tare da 'yan mata na cikin shirin Zaɓin Raina. So ina yi wa Shi ne gaskiya.
Dukansu. Za ka zaɓo ranka kenan. Za a nuna shi ne a sinima ko za a nuna shi a
Eh, babban shiri ne wanda muka shirya shi saboda sinima ɗin ma, sannan kuma da mutanen gari za mu kai shi sinima farko, a kai shi gidan TV, kuma za mu ɗaura a YouTube channel ɗin mu insha Eh, 'yan downloading ma kuma za mu ba su dama su ma kowa ya gani.
Duka dai gaba Za a ba su dama su ma. To Allah ya kai mu mu ga wannan fim ɗin, tunda ai fim ɗin mu ma za mu iya cewa kamar na gida ne. Eh, to ba ku Allah ya kai mu lafiya.
Amin, amin.
Akwai fina-finai da dama da aka yi, kuma na san an samu nasara, akwai jarumai da dama da aka yi fina-finai da su. Wane jarumi za ka ce tun lokacin da ake fim da kai da shi da aka haɗa ku ka yi jarumi a maza nake magana. A ce kana jin daɗi ko kuyi fim da shi ko wani abu da sauransu.
Ibro.
A lokacin? Ko
To ai shi ne, ka sani shi ne mai gidana.
Eh, shi ne mai gidan.
So da shi na fara yin fim, ban san ma ya ake yin fim ɗin ba sai a hannunsu. So kuma akwai wata ƙauna mai girma tsakanina da shi, don zan iya cewa ban taɓa ce mishi ya bani abu ya ce a'a ba, ko babu zai ce je ka dawo. Akwai ƙanin shi Auwalu, abokina ne, Allah ya jiƙan shi, shi ma ya rasu. In muka zo muka tambaya abu tare yana bani ya hana Auwalu. Wallahi Allah ya ji kansa, shi ma yana bani ya hana Auwalu. So akwai shaƙuwa dalilin 'yar uwata. Sannan kuma da yake a gurin su nake. So kaga su na fara sani, zan iya cewa gaskiya na fi jin daɗin fim da shi. Allah ya gafarta masa.
So Shamsiyya, kamar kina tambaya ko?
Akwai ta kuwa.
Tun ɗazu sai kallo na take, ina jin ki.
Ai dole. To ni tambaya ta ita ce, a cikin jarumai mata kuma a ɓangaren su da wa ka fi jin daɗin yin fim da ita?
Wai iyaye ko kuma haka ƙanana?
Mata haka dai, mata 'yan mata. Zan zo tambayan ma manyan ɗaya bayan ɗaya za ka bani.
Kowacce ni aka haɗa da ita ina jin daɗin aiki da ita.
A'a, akwai dai wacce tafi. Akwai wacce ka fi jin daɗi da ita.
Eh to gaskiya zan iya cewa kamar Maryam Yahaya.
Haka. Me yasa Maryam Yahaya?
To ni dai ba zan iya cewa me ga dalili ba, amma dai kaman in an haɗa mu aiki da ita, ni da ita kaman muna sakewa muyi aikin mu. Dan ni ina ji kaman gaske, ita ma tana ji kaman gaske a wasu lokutan.
Kamar inda akwai wasu jarumai wanda nake jin labari su ma su ji kamar in suna fim haka za ka ji kamar gaske suke yi. Bana manta marigayi ma Ahmad Ismail ya taɓa wannan maganar suna tare da Hafsat Shehu. Sai gashi kuma Allah ya sa sun yi aure.
Gaskiya ne. To yanzu me kake nufi?
A ni wannan
Alheri muke janyowa mana.
Ban jin kawai dai misali na bayar, masu sauraro misali na bayar. To akwai lambobin waya da na tabbata masu sauraro sun yi dako yanzu suna jira. Wasu sauran tambayoyin da ba mu yi ba sa ƙarasa mana. Akwai 08.